Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kiwon Kububuwa kashi na 12 na marubuciya Fatima Muhammad Gurinjo, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. A tsakar gida ya shimfiɗa mishi tabarma ya zauna, shi kuma ya shiga falo ya wasu ma magana akan akwai wanda ya zo mata gaisuwa. A tare suka fito kusan duka, har da Gwaggo da ba a gayyata ba. Tahir fari ne irin fararen bafulatanan nan masu kalar jaja-jaja. Dogo ne sosai, yana da ɗan kaurin jiki, sai dai ba sosai ba. Daga ido dai za ka iya cewa yana da rufin asiri sosai. Ko ba a saka shi a sahun masu kuɗi ba, za ka saka shi a sahun 'yan madaidaita. Tun shigowar shi tsakar gidan ya ɗauki kamshin turaren shi. Cikin ladabi yake gaida mama, idanuwan shi gabaki ɗaya na kan Afnan da ta yi mishi kyau sosai cikin purple ɗin himar ɗinta. Cikin yanayinta ta gaishe shi, ya amsa yana mata gaisuwa. Mama ta ce, "Sai dai ban gane shi ba Aliyu, abokinka ne?" "A'a mama, shi ya bada kuɗin maganin baba sanda kuke ta neman layi na kuka rasa." "Allah sarki, bawan Allah, mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi." Ya murmushi, "Ai babu komai mama, yi wa kai ne. Sunana Tahir." Kuɗin Aliyu ke ƙoƙarin sake bashi, ya ce, "A'a ɗan uwa, ka bar shi. Wallahi ko da na bata ba da niyyar aro na bata ba, na bada shi ne matsayin gudunmawar da zan iya bawa ɗan uwana musulmi a duk sanda ya tsinci kanshi cikin neman taimako. Ba ita ba, ko da namiji ne na gani cikin halin buƙatuwar zan bashi. Allah dai ya kai haske kabarin shi." Suka amsa da amin. Sai lokacin Afnan ta ɗago ta kalle shi, hakika ya burge ta, ba kowa ne ke da irin zuciyar shi ba. Ta tuna yadda mai famasi ɗin ya so cin zarafinta akan kuɗin da ba ta da shi. Sallama ya musu, Aliyu ya miƙe ya raka shi ya fice, murmushi kawai yake ta zabgawa. Ya lura Aliyu shine oga a cikin familin. Ya kuma fahimci kamar shine komai nasu, da haka dole ne su bashi wani matsayi babba na uban da suka rasa a zuri'ar. Ya kuma tabbatar da cewa idan ba soyayyar Afnan ya fara nema ba, kan su tunkari Aliyu zai yi wuya ya yarda musu. Murmushi yake ta saki har ya isa gida. Ai yanzu ya samu wurin zuwa, sannan ya samu uwa. Dan tabbas ba zai bar ahalin ba sai ya mallaki wannan zankaɗeɗiyar budurwa. A falon farko ya ci karo da ƙaramin ɗan shi Lukman, da gudu yaron ya nufo shi. Sai dai tun kan ya ƙaraso ya daka mishi tsawa. "Tsaya inda kake, dakata, ni ba irin ƙazamar uwarku ba ce." Fitowa ta yi riƙe da ɗanta babba wanda ma ba shi da isasshiyar lafiya. Dan ƙaramin ya fi shi lafiya. "Sannu da dawowa yaya." Tsaki ya ja yana watsa mata rara. Allah ya gani ya tsani matar nan nesa ba kusa ba. Zaman dole kawai yake yi da ita, na ba yanda ya iya auren zumunci. Sam ba ta yanayi da ajin shi ko matsayin shi. Da dai da sauƙi tun bayan da ya sa aka yi fulanin ta yi wata muguwar ƙibar da ko kallonta baya iya yi. Ta cire kuma ƙibar ta ƙi ta sake ta, sai dai ta ɗan ragu. Sannan ƙibar ta sa ba ta iya yin komai na ayyukan gidan yadda ya kamata. Ƙazanta tun a hankali har ya zo ya zame mata jiki. Kuma baya son mai aiki, ya ce ba zai iya biya ba. Sauƙinta ɗaya, da abin da zai mata mahaifiyar shi na tsawatar masa, dan ita ce ke riƙe da ƙarfin auren. Zagaye ta ya wuce abin shi, ya ta haihuwar ɗan nan mara lafiyar laifin da yake gani. Ƙaramin kuwa ba wayo ne da shi ba. Haka zai ta wasa yana baza kayayyaki, amma ba za a kwaɓe shi ba, hankalinta na kan babban. Ya yi furfur da datti da shi. Shi ya tsani datti ko ƙazanta, hakan ya sanya duk ya tattara su ya watsar. Sashin shi mai ɗan karen kyau ya yi wa tsinke inda ya wanka ya faɗa gado, cike da tunanin 'yar yarinyar Shafinan. Washe gari da sassafe ya fita, maimakon ya yi kasuwa sai ya wuce ƙofar gidan su Afnan. Daga nesa ya fakin yana ta kallon gidan. Can an jima kuwa sai ga ta ta fito cikin uniform za ta tafi zana fefa. Ajiyar zuciya ya sauke kan ya kunna motar ya bi bayanta. A hankali sai da suka bar ƙofar gidan. Tana shirin tara abin hawa ya sha gabanta tare da buɗe motar ya fito.
Tsarki ya tabbata ga wanda ya halicci wannan kyakkyawar surar. Idanuwanta ta ɗan waro tana kallon shi yanda ya jingina da motar. Ya wani harɗe ƙafafuwa, hannayensa a ƙirji. Kina mamakin gani na irin wannan lokacin ko? Ta yi shiru tana ci gaba da kallon shi don tabbas kam ta shiga cikin mamaki. Wallahi da ke na kwana a maƙale cikin zuciyata. Na ji babu abin da nake son karyawa da shi irin kyakkyawar fuskar ki. Na ji duk duniya babu abin da zan gani ya sa ni cikin nishaɗi irin murmushinki. Gashi ma na zo ana min rowar shi. Bata san sanda ta ɗan murmusa ba har lokacin bata da niyyar magana. Sai da ya furta, tunda dai muryar ma rowa ake min, bari na fara gaisuwa. An tashi lafiya, sweetheart? Da sauri ta ce, ina kwana? Lafiya ƙalau. Kin ga kan hanya miki, zagayo ki shiga in ajiye ki makaranta sai mu tattauna a hanya. Amma ya katse ta yi, ke ma kin san ba zan taɓa cutar da ke ba. Sauke ki kawai zan yi, ba wani abu ba, don Allah. Ba dan ni ba, kar ki ƙi. Ya haɗa hannayen shi alamun roƙo. Har ta zagaya, shi ma ya zagaya da sauri ya buɗe mata ta shiga, kan ya rufe ya dawo. Ya shiga ya tada motar suka nufi hanyar makarantar su. Afnan na kula, rowar muryarki kike yi min. Baki san kina cutar da ni ba ko? Ka daina magana irin haka ya Tahir. Wannan maganganun suna yi min wani iri. Murmushi mai kyau ya saki saboda yanda ta kira shi da yaya. Saboda baki taɓa soyayya ba ko? Da sauri ta kalle shi yayi murmushi. Na sani ne saboda yanayin da na karanta a kanki daga jiya zuwa yau. Ni kuma gashi Allah ya jarabce ni da tsananin soyayyarki. Da ina mai tabbatar miki idan na rasa ki zan iya mutuwa. Waro ido ta yi, shi kuma ya dariya. Karatu ne a gabana yanzu, duk burin yayana ya ta'allaka ne ga inganta rayuwata. Kuma na mishi alƙawarin zan yi karatu sosai. Idan kuma na tashi aure shi zai mun zaɓin mijin da ya dace da ni. Numfashi ya sauke ya ce, aure bai taɓa hana karatu ba, Pretty. Kin ganni nan zan iya barin matata ta ga har ƙarshen biro da takarda in dai boko ne, saboda amfani na ne tunda na yarana ne. Maganar yayanki ya zaɓa miki miji kuwa ina ga ba daidai ba ne, saboda ke a karan kanki kike buƙatar zaɓen wanda zuciyarki ta nutsu da shi, wanda kike jin zaki iya rayuwa da shi ta har abada. Ko yayanki ne zai zauna miki a gidan. Tayi shiru. Aure fa sunnan ma'aiki ne mai girma, kuma wallahi ni da aure nake son ki. Nan ma bata ce komai ba suka isa makaranta, ya fito ya zagaya buɗe mata. Samun layin ki a nan. Ta kalli wayar ta sauke numfashi, ba ni da waya. Ido ya waro, babba da ke? Ya Haidar ya ce ba yanzu ba. Idanuwa ya ɗan rintse yana taɓe baki, me yasa Haidar ɗin nan ke da tsauri ne? Kafaɗa ya ɗage, ko da yake shi yayi wa kiwo mai kyau, yanzu in ya ɗauke ta tabbas za ta yi mishi biyayya yanda yake so. Sallama ta yi mishi ta shige makaranta, ya shiga mota ya kasuwa. Shagunan shi masu girma uku a jere na atamfofi, turarurruka da kuma sarƙa da ɗan kunnaye. Nan ya zauna a kujerar shi yana nazarin yadda zai sake saye zuciyar yarinyar. A ɓangaren ta kuwa haka ta yi fefar sukuku, da ƙyar ta yakice tunanin Tahir wanda ya sanya mata. Sai dai tana fitowa kuma ta sake cin karo da shi. Kuma kamar ta rusa ihu haka dole ya ɗauke ta ya maida ta gida. A hanya ya zare timetable ɗinta ya ɗauki hoto, daga nan kullum take da fefa za ta same shi a waje. Haka in ta gama za ta koma ta same shi. Babu wanda ya sani, bata gaya kowa ba ta yayanta, saboda sai da ya san yadda ya sanya mata tunanin soyayya ba zai hana ta karatu ba. Ya kuma nuna mata yana son ta, zai iya yin komai saboda ita. Kuɗi kuwa duk yanda ya ƙoƙarin kashe mata za ta nuna ba ta so, saboda bata san me za ta ci a gida ba. Har waya ya saya mata mai tsada ta ƙi karɓa saboda tsoro. Ita ko ɗaukar ta da yake yi ya kai ta ya dawo da ita wani abu ne da bata saba da shi ba. Sai kuma yanda za a yi ta kallon ta in ta fito daga motar. A hankali ya fara idan ya har ma da abin da yake so yake siya mata na maƙulashe, sai ya ce tsarabar Afnan. Sam Aliyu bai sani ba kuma bai kula ba don babu abin da ya canja daga yanayin Afnan ɗin. Bai tashi kula ba sai da Afnan ta yi zurfi sosai a soyayyar Tahir.
Irin soyayyan nan da yake nuna maka, ko me kake so zai maka, kuma ko menene kake so zaka samu. Ya mata alƙawarurruka da dama wanda ta san ko da za ta shekara nawa tana tara kuɗi a inda suke ɗin nan, burikanta ba zai cika ba. Yau Jawahir ta zo gidan, suna zaune a falon mama ta aike ta sayan alayyahu. A bakin hanya hakan ya sa Jawahir ɗin ta miƙe don raka ta. Suna cikin takawa Jawahir ta dube ta. Afnan, na kula da cewa kwana biyun nan kamar ba kya cikin natsuwarki. Menene matsalar? Ɗalibai suna gama jarabawa ƙarshe farin ciki suke, amma ke tunda ake magana saura kwanaki kaɗan ki gama ne ko sai kike ta rashin walwala, me yasa? Shiru ta ɗan yi cikin nazari, hakika tana buƙatar tattaunawa da wani kamar yadda Tahir ya faɗa mata. Wani ba yayanta ba, idan ma ta kama mace ‘yar uwarta. Ba ta da ƙawa ita bayan mama da yaya Haidar, babu wanda take faɗa matsalolinta. To amma wannan ɗin dole ta nemi shawarar Jawahir. A hankali ta soma magana. Ina cikin ‘yar damuwa ne, Jawahir. Nan ta fara bata labarin farkon haɗuwarsu da Tahir har kawo yanzu. Ina tsoron ya Haidar, muddin ya ji za mu samu babban matsala da shi, gashi ni kuma bana jin zan iya rabuwa da Tahir yanzu. Ya min sabon da komai nashi idan na gama fefa, ban san ta yadda za mu ci gaba da haɗuwa da shi ba. Kin tabbatar kina son shi, Afnan? Da farko ina sauraron shi ne saboda kirkin shi da taimakon da ya mini. A sanda nake tsananin buƙatar haka. Amma a yanzu wallahi ina son shi sosai. Har waya ya saya bani akan in ajiye a ɓoye muke yin magana. Na ƙi karɓa don ban san me zan ci a gida ba. Kin cika tsoron yayan nan naki. Girgiza kai ta yi. Na fa riga ne mishi alƙawarin babu daɗi ya ji na karya. To ki karɓi wayar Tahir ɗin kuma ya dinga zuwa kamar yadda yake ɗan zuwa akai-akai. Wurin mama ya zo, idan zai fita ki yi kamar kin raka shi, ku ɗan fara tsayuwa tare. Na tabbatar yayanki zai iya zuwa ya iske ku, hakan zai nuna mishi kin tsayar da wanda kike so. Idan ya tambaye ki kuma ki faɗa mishi kyakkyawan halin Tahir ɗin, ki kuma nuna mishi kike so. Kina ga ba zai ji haushi na ba? Haba, ke ce fa shalilan ya Haidar. Ko ya ji haushin ki ma lokacin kaɗan ne. A ranta kuwa fata take yi su yi baran-baran dalilin hakan, har ma kusanci da ƙaunar da suke wa juna ya ja baya. Washe gari kuwa da take da last paper, haka bayan ya kai ta ya dawo ɗaukar ta. Kek ne mai hawa uku ya taho da shi da su kayan maƙulashe. Tana shiga mota ya fara yi mata congratulation na final paper. Finally dai an gama makaranta. Sai murmushi take nuna mata yayi ta hure wutar, ta kuwa hure ya ajiye mata. Tafi yake mata ta yanka. Ta ɗora hannunta a kan ɗan ƙaramin wuƙa, shi ma ya ɗora nashi a kai. Sai da ta ɗan firgita saboda za ta iya cewa bayan Baba da Aliyu babu wanda ya taɓa riƙe mata hannu, amma sai gashi yau an mata. Dole ta daure yanka, a tare yanko ya saka mata a baki ya ce ita ma sai ta mishi. Da ƙyar ta iya mishi. Ya dube ta ya ce, "Pretty, ba ƙaramin kewarki zan ba. Please, ba dan ni ba ki amshi wayan nan, ko muryarki nake ji ƙila zan samu sauƙi." Kallon wayar ta yi, iPhone ce, duk da bata san wacce kala ba ce, amma ta tabbatar tana da tsada. Numfashi ta sauke kan ta ce, "Yanzu idan aka ganni a gida fa? Wallahi ban taɓa shiga da abu gida ban sanar da yaya ba, ina jin wani iri, idan ya gani me zan ce?" Za ki bari ya gani ne? Ai ba za ki bari ya gani yanzun ba. Duniya fa ta canja. Kai ya waye, ki zama wise mana. Irin dabarar matan nan ki ɓoye shi muke magana da daddare, ni ma ba zan kira ki ba sai dai in miki flashing sai ki gani. Haka ba yanda ta iya ta karɓa ta sanya cikin jakarta, amma fir sauran kek ɗin ta ƙi karɓa, sai chocolate ɗin da ta ɗauka shi ma suka yi sallama ta fita. Jabir da ke tsaye ne daga nesa jikin wani shago ya kalle ta da mamaki, sai dai bai kawo komai ba. Ya karɓi abin da zai karɓa ya bi bayan ta, don yau Aliyu bai je lesson ba saboda ɗan rashin jin daɗi da baya yi. Tana shiga ta san yayanta yau yana gida, ƙofar shi a buɗe, labule ne kawai a sauke. Tsabar rashin gaskiya haka ta wuce bata leƙa ɗakin ba, ta yi cikin nasa ɗakin. Ta yi wa wayar kyakkyawar ɓoyo, ta sauya kaya ta fito ta ɗauki abinci. Zuciyarta gabaki ɗaya fal a tsorace. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.
Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.